سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Barkanmu da sake dawowa daidai wannan dan takaitaccen hutu da muka tafi. Idan ba ku manta ba, mun tafi daidai wannan hutu ne a lokacin da muka ainihin fuskantar da tambaya zuwa ga malam, Allah ya kare mana shi, dangane da abin da ya shafi ƙwarewa da kakan ga malami yakan da yana da shi dangane da fahimtar tambayan da aka mashi, da kuma shi kuma ya ba da amsa, da kuma abin da amsan ma bai kunsa ba, domin fa'idan shi da muhimmancin shi. Akar makalla, shin akwai wannan salo a cikin karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Eh, ƙwarai ko, alal haƙiƙa yana daga cikin salo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da kuma wato salonsa wajen ilmantarwa da karantarwa da kuma ƙwarewansa wajen yin bayanin shari'a da isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki wa al'umma.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka yi masa tambaya akan wani abu, to sai ka samu wajen ba da amsa ɗin manzo Allah sallam zai yi bayani gamsasshe, kai wani lokacin har ma ya ba da wato ilimi mai tarin yawa akan abin da ba shi mutum ya tambaya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am. Eh. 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 Na'am.
Ma'ana ko kuma in ce ya mutum wajen tambaya ɗin mutum zai tambayi ɗan wani yanki ne, to amma in ya tashi manzo Allah kuma sai ya kawo jawabin kamil, ma'ana a cike dukkan yawa cikakke, sa'an nan kuma da kuma ƙarin duk bayani akan duk abin da ya shafi wannan abin da aka yi tambaya a kansa.
Mm. Eh. Na'am. Tambayan an ba da amsanta cikakka. Eh. A wannan tambayan. Na'am.
Yawa manzo Allah yana da irin wannan salo ɗin.
Akwai wani ƙwarewa da ke tattare da haka.
Yawwa, ƙwarai ko, wannan ba ƙaramin ƙwarewa ba ne, kuma yana daga cikin manya-manyan wato abin da yake tabbatar da cewa manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama mai isarwa ne daga Allah.
Kuma eh. Mm. Mm.
Saboda mi? Saboda ai shi yasa lokacin bayan manzon Allah sallam ya gama isar da sako, Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ko al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati.
Mm. Na'am. Dinakum. Na'am.
Ma'ana saboda mi? Manzo Allah sallam ya riga da ya cika addini, ya cika isar da sako a wannan lokaci din.
Mm. Na'am.
Kaga abin da nake so in ishara ko in hada shi a nan shine mi?
Na'am.
Kaga da irin wannan salo din shine sai ya ba da daman manzon Allah ya gama bayanin addini gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Salon ko misali, la'alla sai mu ambaci misali.
Na'am.
Yanzu misali ka duba wannan hadisi, hadithin wato Abu Hurairah radiyallahu an, cewa wani mutumi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ruwan teku, ko kuma in ce ya tambayi manzon Allah cewa yayi, ya Rasulallah, mu mutane ne da muke hawa teku,
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Ma'ana suna tafiye-tafiye akan ruwa.
tafiye-tafiye a kan ruwa, misali suna hawa jirgin ruwa ko kwale-kwale, duk dai irin waɗannan abubuwa da ake tafiya da su a cikin ruwa.
Eh. Na'am. Na'am. Akan ruwa. Na'am.
Yawwa, muna abin nan, ya ce kuma muna ɗaukan ruwa ɗan kaɗan a tare da mu wanda ba zai wadatar da mu mu sha, mu ko ta yi da sha ko kuma yin girki ko abin da ya shafi cin abinci.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Tunda ka ga kwale-kwale ƙila yana da gwargwadon abin da zai iya ɗauka.
Yawwa, ya ɗauka ba za su ɗau, yawwa, kaga zai zama matsala.
In aka cika mai ruwa zai iya zama da yayi nauyi da yawa sosai.
Yawwa, ƙwarai kuwa. To suna ɗaukar ruwa ɗan kaɗan.
Mm.
To shin sai yake cewa shin za mu yi alola da ruwan tekun?
Na'am. To tambaya kenan.
Tambayar fa kenan.
Na'am.
Shin za mu yi alola da ruwan tekun?
Eh.
Kaga yanzu in misali malami aka tambaya wanda bai kware wajen karantarwa ba, kawai zai ce eh, za ka iya yi.
Eh. Eh, za a iya kawai shin ya juzu.
Eh, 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 za ka iya yi, ya halatta.
Ba laifi za ka iya shi kenan. Eh, sai to a kawo wata tambaya.
Shikenan. Eh, to amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda salo, kyakkyawan salo, yawwa, yawwa, ƙwarai,
Eh. Da kuma fahimtan da ya kamata. Ka ga malam ya fahimci kenan akwai buƙatuwan kaza, akwai buƙatuwan kaza.
yawwa, yawwa, ƙwarai kuwa, eh, sosai.
Na'am.
To kaga a nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce masa ai teku ruwansa mai tsarki ne,
Mm. To ɗaya kenan. Ma'ana ba da wancan ba ma gundarin amsan kai tsaye ba da ba.
ruwansa mai tsarki ne. Yawwa,
Akwai
yanzu tambayoyi, ai wannan amsa ne na tambayoyi masu tarin yawa.
amsan nashi ta ƙunshi tambayan. Na'am. To.
Yanzu in an ce ruwansa mai tsarki ne, kaga kenan yanzu shin za a yi wankan janaba da ruwan teku?
Eh. Yauwa. Eh.
Manzo Allah ce ruwansa mai tsarki ne.
Ruwansa mai tsarki ne.
Shin za a sha?
Eh.
Manzo Allah ce ruwansa mai tsarki ne, ba najasa ba ne.
Ruwansa mai tsarki ne. Na'am.
Shin za a yi abinci da shi? Manzo Allah ce ruwansa mai tsarki ne.
Ruwansa mai duk wani abin da ya shafi ibada za a yi.
Ka gani? Yawwa, shin idan ruwan teku ya taɓa tufafinka sai ka wanke?
Eh, yauwa.
Manzo Allah ce ruwansa mai tsarki ne.
Ruwansa mai tsarki ne.
Kaga amsa ne tambayoyi masu yawa.
Mm.
To bai fa tsaya a nan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya sake cewa kuma mushensa halal ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Ma'ana mushe abin da ya mutu a cikin teku halal ne.
A cikin teku. Eh. Na'am.
Ka duba, kaga
Wani abu na mai muhimmanci tunda sun ce suna narkabul bahar.
yawwa, yawwa, sun samu kifi ko wani abu makamancin wannan wanda abin da za su buƙata su ci, to alhali kuma to ai yayi mushe.
Zai yiwu a ce sun samu mushen shi abu ya taso misali. Eh. Eh.
Ya sai manzo Allah sai yake cewa mushensa halal ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kaga asali bawan Allah nan bai tambaya akan shi, kawai ya tambaya ne akan shin za mu yi alola da ruwan teku?
Eh. Eh, da ruwan teku.
Manzo Allah bayan ɓangaren alola ya masa cikakken bayanin da ba zai ƙara buɗan baki ya sake yin wata tambayar ba.
Eh. Eh, akan wannan matsala.
Sai kuma sai ya ga manzo Allah sai ya hararo cewa tunda yadda ya ba da labarin cewa muna hawa teku mu yi tafiye-tafiye, to manzo Allah sai ya fahimci za fa su iya buƙatan cin nama daga cikin namun ruwa, dabbobin cikin ruwa, sai suna buƙatan wannan.
Mm. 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 Na'am. Eh, suna buƙatan wannan.
Kaga manzo Allah hararo wannan abin yayi, shine sai kuma sai ya ce musu alhillu maitatuhu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana abin da ya mutu a cikin sama halal ne ku abin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
To kaga a nan abin da kawai za mu ɗauka a cikin wannan hadisi din, ka duba irin salo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen karantarwa.
Mm. Mm. Farko ya fahimci tambayan.
Ka gani ya fahimci tambayan ya ba, sa'an nan kuma take sai ya ga cewa to lallai akwai wasu abubuwa da shi mai tambayan zai buƙata, wanda duk da cewa bai fito cikin nassin tambayarsa ba, to amma manzon Allah sai ya ƙara yayi masa wannan bayanin cewa teku ruwansa mai tsarki ne, za a yi komai da shi, duk abin da aka ce sai da ruwa mai tsarki za a yi, to za a iya yi da shi, sannan ba najasa ba ne.
Eh. Ya ba da. Eh. Mm. Na'am. Mm. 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 To malam, da kyau mu fito da ya kamata mu koyi da haka.
Yawwa, a gani? Eh, ƙwarai kuwa. To lallai kaga idan a matsayin mutum na malami, sawa'un a makaranta ne ko mai tarbiyya, malami ko mai tarbiyya, ko kuma malami ne wanda yake karantar da jama'a ko kuma yake ba da fatawa wa jama'a, to yana da kyau wato mu zama, wato malami ya zama yana da hangen nesa a duk tambayan da za a yi masa.
Na'am. Ko mai tarbiyya. Eh. Na'am. Na'am.
Ma'ana ana jefo ma tambaya, to ka tsaya ka ɗan ba da ɗan lokaci kaɗan ka harari tambayan ta kowane gefenta, ta dama, ta hagu, ta sama, ta ƙasa, ta gefe, da duk ka kalle ta, dukkan jawanib, gefe da gefen tambayan, duk abin da ya shafe ta ka hararo ta.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Eh. Na'am.
To sai ka yi ƙoƙarin ba da cikakkiyar amsa kuma cikin gwargwadon ma'ana a taƙaice, kar a ce za ka buɗe wata ƙofan abin ɗin.
Eh. Eh, to ka ga wasu kuma za a iya tambayan da sau da yawa kakan ga an tambayi mutum malami tambaya ɗaya sai ta zama muhadara malam.
A gani? A gani? Eh, sosai ma. Eh, haka. Yawwa, sai ta zama abin nan ƙwarai ko. To amma yanzu ka duba manzo sallam cikin jumla biyu, huwa dahuru ma'uhu alhillu maitatuhu.
A isa a awa ɗaya ana amsa. Eh. Mm.
Kuma yanzu ka duba yadda in za a yi sharhin wannan hadisin kawai sai an fitar da abin.
Yauwa. Kaga ya bashi amsa a dunƙule ba tare da tsawaitawa ba kuma ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Ka gani a dunkule, ka gani kuma yawo kuma ma masu yawa wanda fiye da abin da shi wannan bawan Allah ya tambaya sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To don haka yana daga cikin abin da za mu koya a nan shine salo na irin ba da wajen ba da amsa ko kuma wajen karantarwa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kuma babban abu shine mutum ya rakkaza akan abin da, ma'ana mutum ya fi ƙarfafawa akan abin da zai zama mai amfani ga shi mai tambaya din.
Mm. Na'am.
Ma'ana kenan Ma'ana abin da nake nufi a nan shine me? Mutum ya lura cewa kar kuma wajen ba da abin amsa din kuma ya je ta ɗebo abubuwan da ba su da fa'ida wa shi wanda ake abin.
Eh. Ta kawo abubuwan da ba su da amfani kamar masail khilafiyan da la yatarattabu alaiha
Yawwa, misali mutum ya fara ai kaza an yi saɓani, akwai maganganu guda 10 kaza kaza.
saɓani. Eh, shi kuma ko ahalari bai sauke ba shi mai tambayar nan.
Amma ka bashi abin da kuma ka kula da duk abin da zai buƙata, ma'ana wanda la'alla ka bashi da ilimi a dunkule wanda shi kansa zai zama a wannan babin kamar ya rufe shi.
Eh. Mm. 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 To kuma kaga malam wannan zai zamo ba za a samu hakan ba sai ya zamo malami yana da fahimtar ɗaliban shi, ya fahimci rayuwansu.
Lallai wannan salo ne. Eh haka. Eh sosai. Eh ƙwarai kuwa. Eh sosai ma. Sosai.
Ba kawai mutum ya zo, kaga sai mu koma can abin da ya shafi hirs ɗin nan.
Yawwa ƙwarai kuwa. Eh yawwa da muka faɗa a baya.
Eh, ba kawai zaga malami kawai hammin shi ya zo ya karantar da ɗalibai, ya rubuta su kwafe ko abin nan.
Eh sosai ma. Eh haka. Yawwa. Eh sosai. Eh ƙwarai kuwa.
Akwai buƙatan kenan malami ya fahimci ɗalibansa, ya rayuwansu yake, me suke da buƙata a rayuwansu.
Yawwa sai an samu hirs. Eh haka. Yawwa ƙwarai. Eh sosai ma. Eh sosai. Lallai to kaga abin da kamar yadda ka faɗa, abin da zai ba da dama ma wannan shine sai in malamin yana da hirsi.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
Kaga saɓanin yau yadda zaka samu da yawa sai kaga waɗansu malaman kamar ba su da kwaɗayin karantarwa ɗin.
Mm. Mm.
Kamar shi dai kawai abin ko ya kama shi ne, abin ya zama masa dole kaza kaza.
Eh, abin da ya zama dole ne kawai ya za a yi.
Wani lokacin zaka ga hatta ko wajen fatawa sai ga mutum yana yi a fusace, aka wannan tambayar mai abin kaza, a'a ka zama kana haris, mana kana da kwaɗayin ka koyar da ɗalibanka.
Mm. Mm. Eh. Akwai waƙi'iyya ce. Mm.
Kaga a nan ne ma misali abu zai faɗo maka wanda yake da alaƙa tambayan kuma wanda yake da muhimmanci, take sai ka faɗa. Amma in baka da hirsi irinsa ne kaza kaza, me hukuncin mai kaza, a'a ba za a yi ba, ko sai ka aje takarda.
Na'am. Mm. Mm.
Me hukuncin abina, a'a za a yi.
Eh.
Kaga sai kaga abin kamar ba a jikinsa yake ba.
Eh.
To don haka dai lallai wannan abin koyi ne sosai.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam cikin dukkanin rayuwarmu.
Yawwa. Eh sallallahu alaihi wa sallama. Eh haka.
To malam, abin da ya shafi za ka ga misali, so da yawa akan tambayi wasu masu wanda suke da alaƙa da ilimi ko kuma misali masu tarbiyya, ya'ya su tambaya ko abin da ɗalibai haka.
Haka. Haka. Haka. Eh eh haka. Eh haka. Eh haka. Eh haka.
Wani malamin zai ba da amsa akan abin da fa bai sani ba.
Eh haka. Eh eh sosai ma.
Ana samun haka. Eh, to tunda muna magana ne akan abin da ya shafi salo na karantarwar Annabi.
Kuma na'am. Eh sosai ma.
Shin Annabi da tare da cewa shi annabi ne,
Sallallahu alaihi wasallam. Eh sosai ma.
ya za mu duba mu ga shin za mu iya lalubo wannan abin a cikin rayuwar shi, shi annabi?
Eh haka.
Akwai irin tambayin da aka mai wanda bai sani ba kuma ya tsaya, ko koya abin yake, ko kawai in an tambaye shi ko bai sani ba yana ba da amsa misali.
Haka sosai. Eh haka. Sosai ma.
Mm.
Lallai wannan gaba da ka ambata tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Saboda kamar yadda muka sani, Allah haƙiƙa harkan karantarwa da tarbiyya gaba ɗaya duka amana ne.
Mm. Eh. Na'am.
Ƙa'ida shine kar ka harkan karantarwa da tarbiyya kar ka yadda ka faɗi abin da baka sani ba.
Mm.
Saboda me? Saboda musamman abin da ya shafi addini.
Na'am.
Saboda in ka faɗi wani abu fa game da addini, to amana ne, kamar anta muballigh anillah, kamar kai fa mai isarwa ne ga Allah, kamar fa ka ce Allah ne ya ce kaza, yawa sai ka ce sai kaza, to kamar ka ce Allah ya ce kaza.
Amana ne abu. Eh, kamar an tambaye ka ne mai Allah ya ce sai ka kaza. Wato malam abin akwai haɗari.
Ka gani? Kwarai kuwa, balle kuma misali wanda malamai da suke yin fatawa, ma'ana ake musu tambayoyi suna ba da amsa suna ilmantar da mutane.
Eh. Eh. Duk da za mu zo magana kan waye kamata ya zamo
Ko yau yauwa to eh ƙwarai kuwa, za mu kar mu shiga wancan din.
yawa.
To a nan dai babban abin da nake so in abin nan yanzu, ayar nan da Allah madaukakin sarki ke cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ko inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana la hawla wala quwwata.
Kar fa mu manta duk lokacin da malami zai tsaya gaban ɗalibansa da almajiransa, sawa'un a cikin aji ne ko kuma a masallaci majalisin karatu, ko kuma a'a tarbiyya ne a gida, irin na tarbiyyantar da yara da koyar da su abin da ya shafi addini da kyawawan halaye, mutum fa ya kiyayi faɗin abin da ba shi da ilimi a kai.
Mm. Na'am. Eh. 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 To.
Ko ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wahayi ake masa, baya faɗin komai face sai da wahayi.
Mm. Mm. Mm.
Tambayoyi za a zo ana yi masa, amma in bai sani ba ba zai ba da amsa ba, sai ya jira wahayi ya sauka.
Mm. Mm.
Yanzu wa'annan surori, wa'annan ayoyi da suka sauka, wa yas'alunaka wa yas'alunaka cikin Alqur'ani, dukan su fa tambaya ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Na'am.
Manzon Allah sai ya dakata, sai ya jira wahayi.
Eh.
Ko yas'alunaka suna nan da yawa cikin Alqur'ani, ko wa yas'alunaka anil Anfal, ko yas'alunaka anil Anfal, wa yas'alunaka anil ahilla, ko wa yas'alunaka madha Yunfiqun, da irin waɗannan suna nan da yawa cikin Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ka duba, manzo Allah za a tambaye shi amma ba zai ba da amsa ba sai ya jira wahayi ya sauka.
Sai ya jira Eh.
To sai Allah ya saukar da wahayi, sai ya ba da amsa din kafin sai ya zo ya abina. Kyakkyawan misali kuma da ya faru shine ganan kissa ta wato ta Jabir dan Abdullahi ne radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Shine yake ba da labari, yake cewa wata rana ba shi da lafiya, yana kwance har ya suma saboda tsananin rashin lafiya. Sai ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Umar radiyallahu anhuma sun zo gaishe shi, sun zo duba lafiyansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhuma.
Suka shigo suka samu yawwa to yawwa ƙwarai ko, wannan ma misali ne tawali'u wanda muka ambata ɗazu.
Kaga dai mun ƙara samun wani misali ma na ƙanƙan da kai na malam. Eh. Na'am.
Ka duba manzo Allah sallam da kansa da kuma manya-manyan sahabbansa guda biyu, Sayyidina Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, suka taho tare wajen duba wannan bawan Allah maras lafiya Abdullahi ko Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, shi ma shi da babansa.
Na'am. Jabir bin Abdullah.
To da suka zo suka samu ya suma bawan Allah nan, ya suma.
La hawla wala quwwata.
To shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi alola.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yayi alola, ruwan alolan, ma'ana yayi alola aka tare ruwan kama a cikin dan wani faranti ko kwano ko wani abu dai.
Eh. Eh. Aka tarare. Eh. Na'am.
To ruwan alolan shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zuba mashi Jabir bin Abdullahi ko nan da nan kawai sai ya farka.
Sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah. Na'am. To.
Ai mun riga da mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai albarka, kuma sassan jikinsa mai albarka ne.
Alaihi wasallam. Eh.
Haka abubuwan da suka taɓa jikinsa duk masu albarka ne. Shi yasa ake yin tabarruki, ake neman albarka da su.
Na'am.
Ko sa'an nan har ma ake nema, akan yi magani da su, akan yi waraka da su.
Na'am, ya tabbata wannan a shari'a.
Yawwa, wannan ya riga da ya tabbata.
Eh.
Yawwa, dan kuma da irin waɗannan ne kawai ake yi. Don haka kar saɓanin waɗanda misali suke yawwa, to a taƙaice ka san abun ne.
Eh. Ba tauhidi muke ba, bare mu fassala abin a kaga wasu yanzu sun ɗauki abin bayan annabi ma su kansu sun nuna ma jama'a cewa mu ma kanmu nan kayan mu.
Eh, sosai ma. Yawwa, ƙwarai kuwa. Eh, sai ka ga manyan shehunai waye za ga an zo, idan shehi ya zo wucewa ana ta gaisa da shi, ana shafawa a jiki, ana waye wai ana tabarruki.
Yawwa. Eh, a shafa a alwalan shi da sauransu.
Wannan kuskure ne, babu wanda ake yawwa, ba a tabarruki da komai sai abin da nassi ya zo, sai da abin da ya tabbata a nassi.
Eh, ba dalili akan haka. Ya tabbata kamar irin su Zamzam misali.
Yawa, Zamzam ko kuma abubuwa na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To nan da nan manzon Allah sallam da yayi alola, wannan ruwan alola, sai aka zo sai manzon Allah ya zuba ma Jabir dan Abdullahi radiyallahu an.
Na'am. Na'am.
Shikenan nan da nan sai ce fa afaqtu, sai na farka. Da ya suma, mana sai ya farfado, ya farfado ya tashi.
Eh. Na'am. Na'am.
Shikenan sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai na gansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Shikenan sai yake cewa, sai yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me zan yi da dukiyata?
Na'am. Tambaya ce.
Ma'ana tambaya ya masa.
Na'am.
Ma'ana yanzu tun da gashi nan ba shi da lafiya, kowane lokaci fa mutuwa za ta iya zuwa.
Na'am.
To me zan yi da dukiyata? A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba shi amsa ba. Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba ni amsa da komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ja ya shiru. Shikenan can kuwa sai ayatul mawarith kawai sai suka sauka.
Na'am.
Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin ayatul mirath ɗin nan, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayin.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Fi auladikum hazzu akasi. Na'am.
Sai manzon Allah ya karanto wayannan ayoyi din rabon gado.
Eh, ayoyi abin da ya shafi rabon gado kenan. Eh.
Shikenan ma'ana sai masa bayanin cewa ga abin da ma'ana wayannan ayoyin su ne amsan tambayanka ga yadda za ka yi da dukiyarka.
Ma'ana kaga dai ya yi shiru.
Ka gani? Yawwa, to mu babban abin da muke so da mu ishara gare shi kenan, cewa yayi falam yujibni bi shay'in.
Eh. Na'am.
Ya tambaye shi me zan yi da dukiyata, sai ya ce falam yujibni, in ji Jabir kenan, falam yujibni bi shay'in, bai bani amsan komai ba har sai da waɗannan ayoyin suka sauka tukunna.
Na'am. Na'am. Wahayi suka sauka. To.
To kaga babban darasi da za mu ɗauka a nan, ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne malamin malamai gaba ɗaya, shi yafi kowa ilimi.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Bai a nan bai yawanci bare ce bari ani ma fa malami ne ko ni annabi ne bari in kintata misali.
Yawwa, yawwa, kawai bari na yi, yawwa, bari na abina ƙwarai. A gani, saboda mun riga da mun sani manzo Allah sallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa. To.
To babban dai abin da muke so mu yi ishara gare shi shine yana da kyau Kusan ma za in ka ce yana da kyau mu ce wajibi ne.
Wajibi ne, wajibi ne.
Yawwa, wajibi ne akan malamai.
Na'am.
Malami ya tsaya akan abin da ya sani.
Mm.
Yawwa, iya zurfin karatunka, iya abin da zaka faɗa.
Na'am.
Kar ka yadda ka wuce iyaka.
Mm.
Kuma ka tabbatar abin da zaka faɗa ka fahimce shi komin ƙanƙantansa, iya abin da ka fahimta shi zaka faɗa.
Mm.
Kar ka yadda ka wuce don kar ka je ka yi abin.
Na'am. Mm.
To gaskiyar magana kuma shi yasa yanzu ka duba waƙi'inmu za ka samu da yawa akwai irin waɗannan tajawuzat ɗin, mana akwai irin waɗannan sakaci da wuce iyaka.
Sakaci da wuce gona da iri.
Ka ga mutane sun zo, mutum yana ta kamar wani abu ne na ƙifaɗi.
Mm. Yace ya za a tambaye ni a ji ban sani ko ga Imam Malik abin nan misali.
Mutane suna jin a tambaye ka ka ce baka sani ba. Ka gani? Ya gani? Yawwa, ka gani? Muna nan da misalai da yawa. Yanzu misali kamar shi Imam Malik ɗin.
Eh. Na'am.
Wani mutumi ne fa ya taso fa daga nisan duniya.
Na'am.
Ma'ana daga can wani gari ya zo Madina, ya zo ya samu Imam Malik.
Mm.
Ya zo yake tambayansa. Ya zo masa da tambayoyi ne guda 36.
Mm. Mm.
Ya tambaye shi kaza. Imam Malik ya ce ban sani ba.
Mm.
Ya tambaye shi ban sani ba.
Mm.
Gaba ɗaya cikin 36 nan shida kawai ya amsa.
Na'am.
Amma 30 gaba ɗaya ce bai sani ba.
Ya ce bai sani ba.
Bai sani ba. Shikenan sai ke cewa na zo maka daga nisan duniya, na taso na zo wajenka, kai ne Imamu Daril Hijira, kai ne limami babban malami na garin Madina gaba ɗaya.
Mm. Eh.
Na zo da tambayoyi na ka amsa mini ka ce min baka sani ba.
Na'am.
Shikenan sai Imam Malik yake cewa ka je ka ce ban sani ba, kuma ka ba da labarin cewa ka tambayi Malik, Malik ya ce bai sani ba.
Mm. Mm.
A gani? To kaga ka duba yadda duk wannan kaga koyi ne.
To. Kaga wannan misali ne wanda Imam Malik ya buga mana misali ta yadda ya za mu koyi da annabi.
Yawwa, ka gani sosai ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai kuwa sosai.
Wannan misali ne. Tunda kaga mu yanzu annabi shi wahayi ake mai.
Ƙwarai kuwa sosai sosai.
To mu kuma wa zai mana wahayi? Abin da ake nufi shine mutum kar ya faɗi abin da bai sani ba.
Ƙwarai kuwa.
Tunda mu yanzu ilimin mu ilimi shine abin da ka karanta ka sani.
Yawwa, ƙwarai kuwa. Karanta sosai ma.
Wanda baka sani fa ba baka san shin ba.
Sosai ma.
In kuma aka tambaye ka abin da baka sani ba, kai ka san baka sanin ba.
Baka sani ba. To don haka kawai sai ka ba da amsan cewa a'a ban sani ba.
Eh. Na'am. Mm.
Yawwa.
To abin da ya shafi wannan kenan malam.
Eh haka. Na'am. Eh haka.
To har wa yau dai idan ka lura sai ka ga malaman tarbiyya har wa yau za ka ga suna kawo salo-salo daban-daban na abin da ya shafi karantarwa.
Eh na'am. Eh haka. Eh haka. Eh haka. Eh haka.
Kuma kamar yadda muka ce a wannan shiri namu, annabi za mu duba mu ga shin ya yayi wurin karantarwar shi domin mu yi kwaikwayo.
Eh sosai. Eh sosai. Eh haka. Eh.
Abin da ya shafi tadarruj, me za mu kira shi da Hausa?
Eh.
Bi daki-daki.
Eh bi daki daki.
Eh, abin da ya shafi bi daki-daki.
Eh mataki mataki.
Za ka ga yanzu mu a rayuwarmu ana son ilimin.
Eh. Eh haka.
Malamin shi ma yana son ya karantar.
Eh sosai.
To amma wani lokaci sai ka ga akwai kuskuren taron aradu da ka sai a faro ta sama misali.
Haka. Eh sosai. Haka.
Maimakon a faro ta ƙasa ko abin nan.
Haka.
Ya annabi ya buga mana misali a rayuwar shi dangane da haka yadda za mu ga ni haka mu koya.
Eh sosai ma sosai ma. Eh ƙwarai kuwa. Lallai alal haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malami ne, wato wanda kuma zaka ce me zaka ce ne cikakken malami ne.
Mm. Eh.
In muka duba tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ga kamar gaba ɗaya gini ne akan wannan, wato tadarruj wajen karantarwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh.
Yanzu mu duba tarihinsa mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a garin Makka shekara 10, ko ina ji shekara 10 yayi a garin Makka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
Me yake karantar da mutane? Abin da ya shafi tauhidi.
Eh.
Yana koyar da su su san wato haƙƙin Allah a kansu, su san haƙƙin Allah, tauhidi akan duk kusan shekara 10 nan.
Mm. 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 Mm.
Bayan nan an farlanta sallah a nan Makka ɗin duka.
Eh.
To amma dai babban abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daɗe yana ta karantar da mutane, yana ta kiran mutane zuwa gare shi a Makka shine tauhidi.
Mm. Mm.
Kaga matakin farko, saboda me?
Shine matakin farko dai kenan. Eh.
Saboda shine ahammu shay.
To.
Dan da tauhidi ake shiga cikin musulunci.
Ƙwarai da gaske.
Shine kuma abu mafi muhimmanci, shine ibada mafi girma.
Mm. Mm.
Kai sauran ayyukan ibada hatta sallah da sauran ayyuka ba sa ingantuwa matuƙar in tauhidi yana da matsala.
Na'am. Mm. Tauhidi na da tangarɗa. To.
Ka gani?
Eh.
Kuma lokacin da ya zo samu mutanen Makkan nan, in suka fahimci tauhidi cewa Allah fa shine kawai ya cancanci a bauta masa, ba za a bauta ma yawwa.
Mm. Na'am. A bauta mashi. Eh. To komi zai zamo?
To kaga in sun gamsu da wannan ne shine za a zo matakin to ya za a bauta ma Allah din, sai a ce to akwai sallah, akwai zakka, akwai azumi.
Eh. Na'am. Mm. Mm.
Haka kamar yadda aka shar'anta abun, waɗannan farillai din Mataki mataki bi tadrij, wato a jere a jere.
Mm. Na'am.
To haka duka kusan rayuwar manzon Allah zaka samu duk lokacin da zai aika ko masu saƙo ne, za ka ga yakan fara ambata musu cewa su fara da mafi muhimmanci, sai kuma wanda yake biye da shi cikin muhimmanci, sai wanda yake biye, sai wanda yake biye.
Mm. Mm.
Ka gani? Yanzu misali in muka ɗauki lokacin da ya aika Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu an zuwa garin Yaman.
Na'am, radiyallahu anhu. Na'am.
Lokacin da ya aika shi, ai kaga ce masa yayi, innaka taqdumu ala qaumin ahli kitabin, zaka je wajen mutane ne fa ahlul kitab.
Eh. Na'am.
Ma'ana an ce Ahlul kitabi, ma'ana yawo suna da ilimin, ma'ana kiristoci ne ko kuma Yahudawa.
Suna da ilimi. Eh. Na'am.
Yahudawa ne da kiristoci, kaga su kuma suna da ilimi, suna da wani ilimi sabiq akan abin da ya shafi addinai, sabanin su waɗannan mushrikai na Makka, wanda su kam daman kawai addinin su na bautan gumaka ne, babu wani littafi da suke tafiya akai.
Eh. Suna da sabiq. Eh, eh. Na'am. Yawwa. Eh. Na'am.
To shine sai yake cewa falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadati an la ilaha illallah.
Mm. Shahadatu an la ilaha illallah.
Ya kasance farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine su shaida babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah.
Mm. Da gaske. Mm.
To kaga shine ya ce masa falyakun awwala, farko.
Mm. Na'am.
Shine wato abin da muke so mu kalla, ma'ana abin da shi da shi za a fara, to ya kasance shine shahadatu Allah, da ma'ana kiransu zuwa ga tauhidi, karantar da su tauhidi, kamar yadda ya zo cikin wata riwaya ko ila an yuwahhidullah.
Eh. Shahadatu an la ilaha, kalmar zuwa ga tauhidi. Na'am. Eh.
A gani, ma'ana tauhidin kenan. Sai manzo Allah ya ce fa inhum ata'uka lidhalik, in sun yi maka da'a akan haka, ko fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin ko fil yawmi wal layla.
Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu. Eh. Na'am.
Ma'ana sai ka sanar da su cewa Allah madaukakin sarki ya farlanta musu sallah, wato a cikin wanda za salloli guda biyar a cikin dare da yini.
Mm. Eh. Mm. Ma'ana dai mataki, mataki, mataki.
Kaga mataki, tunda ai me ka ta ina za mu fahimci matakin cewa fa inhum ata'uka lidhalik, in sun maka da'a akan haka, kaga mana in an gama da matakin farko, to kaga za a yi intikali a tashi a isa zuwa na biyu.
Eh. Eh. Yawwa, sai a koma na biyu. Mataki na biyu.
To in aka je to nan fa'alimhum, ka sanar da su Allah ya fi abina.
Eh, kaza, kaza.
Nan ma ya ce fa inhum ata'uka lidhalik, in sun ma da'a akan sallah, to shine sai fa'alimhum cewa anna Allah aftarada alaihim sadaqa ko tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim wa iyyaka wa kara'im al-amwal, har ƙarshen hadisi.
Eh. Mm. Na'am, tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Mm.
Abinda muke so mu abin shine ka duba tadarruj, mataki mataki, daga wannan sai wannan, sai wannan, sai wannan.
Ƙwarai. Mm. Eh. Eh.
To kaga haka salon karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, ka gani?
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mm.
Don haka haka ya kamata mu ma mu koyi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Shi malami da kuma su ɗalibai kenan duka kowa ya san cewa ilimi ko kuma abin da ya shafi rayuwa ba tsallen baɗake ko mai ce ba.
Ai yawwa duka, yawwa haka ne, eh haka yawwa ake yi ba. Eh sosai, eh haka, daki daki sosai ma, ƙwarai kuwa, sosai, eh ƙwarai kuwa, eh sosai.
Yawwa, ya kamata a ce akwai daki-daki. Duk abin da mutum zai ya fahimce shi tukuna kafin ya fara shi. Dan da fahimta ne zai san cewa daga kaza zan fara. Eh.
To yanzu kaga misali in muka duba misali al'ummar mu, misali abin da ya shafi harkan karantarwa, shi malami mai karantarwa kamata yayi ka duba abin da ya fi muhimmanci ka fara karantar da mutane shi.
Mm. Eh. Na'am.
Haka su ma ɗaliban ilimi masu koyon karatu, su ma su duba abin da ya fi muhimmanci su fara koyo.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ba yanzu misali zaka iya samu akwai malamai, wannan malamin ya iya ilimi kaza, wannan ilimi kaza.
Kaza ne, yawwa.
To sai ka duba menene fi muhimmanci, sai ka fara zuwa wajen wancan malamin ka karantar.
Eh. Eh. Na'am.
Yanzu misali zan yi ya daga cikin misali muka ɗauki yanzu kaga yadda muka gani asiran manzon Allah yadda ya fara karantar da mutane tauhidi, haka ga wannan a wannan hadisi da makaranta yanzu na hadisin Mu'adh bin Jabal radiyallahu an.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To kaga za mu fahimci cewa ashe a ɓangaren ilimi abin da ya fi kamata mu fara bashi muhimmanci shine abin da ya shafi ɓangaren tauhidi da aƙida gaba ɗaya.
Mm.
Ka gani, yana da kyau a ce misali malami in zai karantar da al'umma ya yi ƙoƙarin karantar da su abin da ya shafi tauhidi da aƙida.
Ƙwarai da gaske. Mm. Eh. Mm. Kuma ka ga malam, a al'ummar mu yanzu ana tunanin fa an samu wani wayewa akan abin da ya shafi aƙida.
Ka gani? Eh, a ƙwarai kuwa sosai. Eh haka, eh sosai, haƙiƙa, eh sosai sosai, eh ƙwarai kuwa.
Amma wallahi ba mu je ko ina ba malam. Akwai buƙatan nanaci, maimaita abin da ya shafi aƙida.
Ai matsalan shine abin da ya sa an kamar ana ga kamar an abin din, amma kuma kace kamar ba a je ko ina din ba.
Mm. Eh.
Matsalan shine rashin wannan tadarruj din ne.
Eh.
Ka gane? Yanzu misali mutum ne zai koyi aƙida, kawai sai ka ji ya buga tsalle ya je ya ɗauko Al'ibana ta Ash'ari.
Mm. To.
Akwai wannan littafinsa Al'ibana.
An Usulul diyana.
Yawwa, Al'ibana an usulid diyana na Abul Hasan al-Ash'ari. Sai ya je ya ɗauko, sai ya karanta da kansa, ko kuma ya zo ya sa ya karantar da mutane. To yanzu kaga a nan sai mu ce
Mutanen da ba su san abin nan arkanul Islam ba bitafsil su fahimce shi.
yaushe yawwa Ka gani? Ka gani? Ka buga tsalle.
Sai Ka je ka kawo musu ikhtilafat na
wancan littafin al'iba, yawwa. Sa'an nan kuma ta ma cikin wannan littafin la'alla ma misali zaka iya samu akwai waɗansu maganganu waɗanda suke da sarƙaƙiya, ko kuma waɗansu maganganu ma da za a iya cewa na biɗa ne.
shi kanshi ma bai fahimta ba da sauransu.
Yawwa, waɗansu maganganu misali ko waɗansu ra'ayoyi irin ko na Mu'tazila ko waɗansu abubuwa da haka. Ka gani? Sa'an nan ko kuma yanzu misali malami kawai sai je ya ɗauko wani babban littafi, ya je ya ɗauko wannan littafin ash-shari'a na Ajurri, ya ce ai a nan za a koyi aƙida, ko sai zo ya buga ya tara masallaci, a yi shelanta wa mutane karatu.
To mutanen da ba su san usulul iman ba, ba su san
Yawwa. Ka gani? Usulul iman ba su abinan ba, ka gani? Sai ce a ai daga maganganun salaf za a koyi abinan. Sa'an nan ko kuma misali wani ya je ɗauko littafin menene, sharhu usuli itiqadi ahli sunna, irin dai manya manyan littafan nan za ga mutane. To kaga duk wannan rashin me, rashin Manhajiya ne, ma'ana shine rashin tadarruj ɗin nan, ma'ana rashin bi daki daki, mataki mataki.
Tadarruj. daki daki
Kaga farko yanzu misali in muka duba yadda malamai suke yi, zaka ga malamai farko abin da suke fara, sukan fara da littafin al-usulu thalatha ko da littafin al-qawaidul arba'a, ko sa'an nan a zo magana akan kashfu shubuhat, ko wa'annan littafan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sa'an nan a zo kan littafin Kitabut Tauhid, ko su zo su yi sharhi wa mutane.
Kaza, kaza.
Sa'an nan kuma sai su buga tsalle su koma misali abin da ya shafi al-aqidatul wasitiyya.
To malam, duk da yake dai ba mun shiga fagen filla-filla bane da abin da dan yanzu na san masu kallo da saurare da dama wasu za su ce to ni yanzu ina son yi kaza, gashi an ce sai na tadarruj ɗin nan, ina son ilimi kaza, ya zan yi?
Haka dai. Yawwa, wancan abin yawa, Haka. Sosai. Haka. Sosai. Haka. Haka.
Ina son in yi ilimi kaza, ya kamata in yi?
Sosai. Haka.
Shawara me ya kamata mutum ya yi?
Haka.
Ya kamata dai kawai ya buga da molan kanshi, kaza zan yi kaza, ko ya je ya samu
Yawwa, to alal haƙiƙa Gaskiyar magana shine me, a cikin al'ummarmu akwai malamai.
mutakhassisun.
Akwai, in na ce malamai, ma'ana dai waɗanda suke matsayin malamai, ko da ma a ce za a iya kiransu a matsayin ɗaliban ilimi.
Masana.
To alal haƙiƙa mutum in zai ɗauki ilimi, ana ba shi shawara ne ya je ya ɗauka a wajen malamai waɗanda ake zaton sun san karatu ɗin.
Duk abin da yake so.
Yawwa.
Misali yana son karatun aƙida ne, sai ya nemi wanda ya san abin.
Tauhidi ko fiqhu ko abin Yawwa, wanda ya san abin.
Wanda yana son fiqhu ne, sai ya je ya samu wanda ya san abin, wanda ya ƙware.
Haka. Sosai.
Sai yana son misalin sira ne, haka dai abubuwa.
Haka. Kuma duk wajen malamin da ya je, kaga a cikin wa'annan ilimin muka da ka ambata, sai a daidaita su, ma'ana misali yayi ya fara da na tauhidi, kuma duk yana yi, ya zo ya hada da na fiqhu, Haka dai ya fifita, ma'ana ya jera su yadda ya kamata.
Fiqhu.
Sa'an nan kuma kar mutum kawai ya je kasuwa ya ga littafi ya birge shi, kawai ya sayo, kawai ya zo gaban malami ce, "Malam, ina so in karanta littafin nan." Ba haka ake yi ba.
Allahu akbar.
Za ka zo wajen malamin ne, "Malam, ina so na yi karatu. To don haka malam, a gaya min littafin da zan fara da shi, wani littafi zan sayo in zo in fara ɗaukan karatu."
Kai.
Ka gani? To kaga shi malamin, tunda in dai malamin ne, kamar yadda in dai malamin ne, to shi ya san matakin da ya kamata ka fara da shi. Zai ce to shi ke littafi kaza za mu sa. Don shi ne da shi ake farawa.
Kwarai malam, kaga irin wannan sak ya taɓa faruwa, musamman da ni.
kuwa. Haka. A ikon Allah, to,
Muna littafin abin da ya shafi Umdatul Ahkam, sai muka dan lokacin ana abin nan misali, sai aka je a kasuwa aka sai littafin Riyadus Salihin.
Haka, littafin hadisi. Haka. Ai haka.
Malam, zan fara a Riyadus Salihin, kaga Riyadus Salihin ai ya ɗan ɗara mutumin da bai gama Ya ɗan gama arba'una hadith ɗin shi, ya zo Umdatul Ahkam.
Na ɗauka ko Sahihul Bukhari ka je ka Haka. Ya ɗara. Sosai ma. Kuma ko da wajen muhimmanci.
To a nan malamin ya nuna min ai ba haka ake ba, sai ka gama kaza, sai ka gama.
Sosai ma. Kuma kaga ko da wajen muhimmanci, ai shi Umdatul Ahkam ya fi muhimmanci akan Riyadus Salihin.
Akan Riyadus Salihin.
Kaga kuma shi za mu iya cewa kuma a wajen girma kuma Riyadus Salihina ya fi yawan hadisai da girma, saboda Umdatul Ahkam hadisai ne na koyon tsarki da sallah da ibada, ayyukan ibada.
Mukhtasara, mulakhasa.
Kaga Yawwa, ƙwarai kuwa. Amma shi kuma wancan ɓangare na akhlaq, ma'ana da Ladduba da fada'il da waye da sauran.
Fada'il.
Kaga kenan wannan ya kamata ɗalibi ya fara kafin ya isa wancan.
Na'am. Mm.
Yau to kaga shine tadarruj da ake magana a kansu din.
Tadarrujin da ake ta magana.
Eh, haka ne.
Eh, to malam dai, duk da ana nuna min akwai ɗan lokacin da ya rage mana kaɗan ne.
Eh, haka. Eh, haka. Eh, haka.
To amma ina ga ya kamata mu shigo da abin da ya shafi
Eh, eh, sosai ma. Eh, haka. Eh, haka.
so da yawa za ka ga mutum yana da ilimin, ga ɗaliban ilimin.
Haka. Eh, haka.
To amma kuma akwai abubuwan da ya sun dace a daidai lokaci kaza, ba su dace a daidai lokaci kaza ba.
Eh, sosai. Haka. Eh, haka. Eh, haka.
Wannan ana samun shi a waƙi'iyya.
Eh, sosai. Eh, sosai ma.
To shi annabi ya yi da irin wannan abin.
Eh, haka. Eh, haka.
Komai ya taso kawai ana faɗin shi ne ko da yaushe kuma a kowane lokaci misali, ko ya annabi ya don mu ma mu ga ya ya kamata.
Eh, sosai. Eh, to ai alal haƙiƙa wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Misali kamar shine abin da ya shafi kamar ai tsarin lokaci kenan ko?
Na'am, lura da lokaci da ya kamata a yi abu.
Yawwa, lokaci, yawwa. Saboda mutane ka san yanayin rayuwa.
Na'am.
Misali akwai abin da in ka yi shi wa mutane, wato za mu ga wato in ka kawo mutane a lokaci kaza, to lallai ba lallai ba ne ya zama mutane suna da nishaɗi da za su saurare ka.
Mm. Eh. Mm. Eh. Na'am.
To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake ba da labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana musu wa'azi ne a hankali a hankali, ma'ana yana karantar da su ilimi, yana koya musu karatu da ilimi, wato lokaci lokaci.
Mm. Eh. Na'am.
Ba wai kullum yake sa musu ba a jere, sa'an nan da safe da yamma da daddare.
A jejjere ai ta yi, ai ta yi misali.
A'a, wa'azi ko karantarwa na musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi musu ne wato lokaci bayan lokaci.
Eh. Mata akwai dai lura da dan kar a samu wani ya in ya yadda abin ba shi kenan ya koma wani harka can daban.
Yawwa, lokaci da na musamman. Yawwa, ƙwarai kuwa. Misali mutum zai iya ƙosawa.
Eh.
Ai ya faɗa ana yake cewa dalili shine me? Don tsoron kar mu ƙosa.
To.
Manzo Allah sallallahu sai ke mana in ya mana yau, gobe sai dan bar mu, jibi kuma zai sake yi mana haka lokaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ya zamo dai abin akwai nishaɗi.
Akwai nishaɗi sosai.
Eh.
Yawwa, ƙwarai kuwa. To don haka wannan shine abin da ya shafi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To. Eh, to malam akwai nukta mai girma sosai wanda ban san yadda za mu iya taƙaita ta cikin ɗan lokacin da ya rage mana.
Eh, haka. Eh, haka. Eh, haka. Eh, haka. Eh, haka.
Tana da mahimmanci sosai abin da ya shafi talaqqi.
Eh, haka.
Ya ya kamata misali mutum ya zamanto akwai ya zamanto ilimin misali abin da ya shafi talaqqi ɗin nan,
Haka. Eh, haka. Eh, karɓan, in ka ce talaki ma'ana ɗaukan ilimi. Yawa, yadda za a ɗauki ilimi.
ɗaukan ilimi, yawa yadda za a ɗauki ilimi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shin kawai mutum zai je ne ya buɗe intanet kamar yadda muke da ci gaba yanzu ga abin nan na'urori yanzu mutum ya buɗe zai samu littattafai dubunnai ya ta karantawa ya zama malami, ko ya dai abin yake a tsari na dokan karatu da samun ilimi.
Eh. Eh. Eh, haka. Eh, sosai ma. Eh, haka. Eh. Eh, eh, haka. Eh, sosai ma. Ƙwarai kuwa. Lallai alal haƙiƙa idan muka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iliminsa ya yi talaƙinsa ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Talaƙi shine ya karɓe shi.
Eh, ba wai kawai ba wai ci da ƙarfi ba ne ba.
Ba wai kawai littafi, yauwa, ba kawai kamar a ce mutum ne ya samu littafi kawai ya buɗe ya karanta ya zo rinka gaya mutane ba.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in muka duba, Allah maɗaukakin sarki aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi.
Mm.
Sa'an nan kuma akwai mala'ika da aka na musamman wanda shi aikinsa shine saukar da wahayi zuwa ga manzanni, shine mala'ika Jibrilu alaihi salam.
Mm. Mm.
To ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi na shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta karɓa gaba ɗaya, duk ya karɓe shi ne ta hanyar mala'ika Jibrilu.
Mm. Na'am. Ma'ana dai wannan yake nuna mana muhimmancin malami.
Kaga shine talaqqin. Eh, ƙwarai kuwa, yawa, a wajen karatu, ƙwarai kuwa.
Yawwa, ba zai yi mutum ya karatun ba ingantacce mai nagarta sai da malami.
Eh, sosai. Eh, sosai. Ƙwarai kuwa. Ah, shi yasa yanzu in muka duba ai Allah yake cewa wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah baya faɗin son ransa, in huwa illa wahyun yuha.
Anil hawa. Na'am. Mm.
Duk abin da ya faɗa wahayi aka yi masa.
Eh.
Ta yaya wa karantar da shi? Allamahu shadidul quwa.
Shadidul quwa.
Allamahu, wannan kalmar ta allamahu, ka gani yau kaga manzo Allah sallam duk da cewa ya fi mala'ika Jibrilu falala, ko ba haka ba, da daraja, amma kuma shine malaminsa.
Eh. Yana da malami. Eh, da daraja ƙwarai da gaske. Mm.
Ma'ana muna nufin karɓan ilimin yi daga wajen malami, ba kawai zuwa ya sayi littafi a kasuwa ko ya buɗe ya fara karantawa ya zama malami ba.
Eh. Eh. Ya fara karantawa ba. Dan ya ɗan iya haɗa baƙi ko ya ɗan iya na'am ɗin shi.
Yawwa, ya iya haɗa baki kawai ko kuma ya iya larabci. Ka san yanzu babban abin da Yawanci ɗalibai ake yanzu da yawa akan samu irin wannan, kawai babban abu larabcin ake koya.
Eh.
Kawai mutum ni ba ruwa, ni dai kawai na koyi larabci, ni sauran abin duk zan je daga bayan sayi littafai in abin ko kuma in shiga library in rinka buɗe, in rinka karance karance kawai, ko kuma yanzu kan maganin internet, tunda kai yanzu a wayanka ma handset ɗinka zaka iya buɗewa ka shiga ka shiga akwai irin maktabat, libraries na wanda suke kan internet ɗin nan mutum yau zaka buɗe daban-daban.
Eh. Da zan yi da kaina. Eh. Eh. Mm. Ƙwarai. Applications ɗin nan da su ga sunan da yawa malam.
A'a, manzon Allah sallam shi ma mala'ika Jibrilu ne ya rinka allamahu, ya rinka karantar da shi wahayin nan na ilimin nan da muka gada.
Mm. Mm. Eh.
To manzo Allah sallam koyansa yayi ta hanyar mala'ika Jibrilu, shi ma manzo Allah sallam ya karantar da sahabbansa, suka karantar da tabi'ai, haka har ya iso gare mu.
Eh. Eh. Mm.
Don haka ilimi ne da ake ɗaukansa daga malami.
Mm. Mm.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi tabbatacce wanda ya zo da isnadi hasan, manzo Allah ke cewa innamal ilmu bitta'allum.
Eh. Eh. Bitta'alum. Eh.
Ana samun ilimi ne fa ta hanyar ta'allum, koyo daga wajen malami.
Ta hanyar koyon ilimin. Eh.
Ka gani?
Kuma wannan shahararren hadisin ma na nuzul iqra.
Yawwa, ƙwarai. Eh, haka.
Kaga dai annabi na da malami.
Yawwa, sosai ma. Ka gani, tunda lokacin yana cikin kogon Hira, mala'ika Jibril ya sauka gare shi, iqra, ya ce ma ana bi qahari, ko shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa wa'annan su ayoyi guda biyar ɗin nan.
Eh. Mm. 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 To malam, wannan gaba mai muhimmanci ce, to kuma za mu iya cewa ban ba ta haƙƙinta ba, amma dai abin da ke da alaƙa da wannan gaban mai ƙarfi sosai a cikin rayuwarmu shine abin da ya shafi jin mutum ya ji yana da ilimi alhalin bai da ilimin.
Eh, eh, haka. Eh, sosai. Eh, haka. Eh, haka. Eh, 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 haka. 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 Eh, sosai.
Ta'alum kenan.
Eh, haka.
Mutum yana ganin ilimi yake da shi, amma kuma asali ma ba a lissafa shi, bai ciko cikin layin ma neman ilimi ba.
Eh, sosai ma. Eh, sosai ma.
Wani irin jawo hankali za ka yi mana a ɗan taƙaice akan abin da ya shafi wannan zahira da take a bayyane a fili a cikin al'ummarmu?
Eh, haka. Eh, sosai ma. Eh.
Mutanen su kansu ba su san shin wane ma ilimin yake da shi na gaske ba, tattare da cewa shi mutumin ya nuna mai ilimi ne shi.
Haka. Eh, sosai ma.
To malam, ka ɗan jawo mana hankali wanda da shi ne za mu rufe.
Haka ne. Eh, alal haƙiƙa lallai, eh, haka.
Eh.
Eh, to alal haƙiƙa gaskiyar magana shine, wato yana da farko wajibi ne mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki.
Mm. Eh.
Ma'ana mutum ya ajiye kansa a matsayin da Allah ya ajiye shi.
Mm.
In mutum zai shiga harkan ilimi, to lallai musamman na ce harkan ilimi, ma'ana kamar a ce zai keɓanta da ilimin, ma'ana zai sa ilimin gaba ɗaya gaba, yawa, eh, wanda har yana so ya zama malami, to Allah haƙiƙa sai mu ce masa wato ya zo ma ilimin ta ƙofarsa.
Na'am. Eh, a ce mai malami. Eh. Na'am, wa atul buyuta min abwabi.
Ya zo wato biyuta mai abuwa biya haihuwa, ya zo ma ilimin ta ƙofarsa, kar ya je ta window ko kuma ta tsallaka katanga.
Na'am. Na'am.
Yawwa, a'a, ya zo ta ƙofa.
Mm.
Shine ya zo ya samu malami, malaman da ake zaton eh malamai ne, ya zo ya ɗauki karatun a wajensu da irin wancan tsarin da muka ambata na tadarruj.
Mm. Mm. Eh.
Yawwa, don gaskiya abin da ya sa yanzu ake samun wannan zahira ko kuma wannan me yayi ko salo da ya bayyana cikin al'umma, nan da nan kawai ba za ka san mutum da neman ilimi ba, amma kawai sai ka gan shi da karantarwa, ya zama malami.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Imma misali har ta misali yanzu irin ta su kafafen sadarwar nan, su WhatsApp, su Facebook, su waye, za a ga akwai ana yawan shishige ma harkan ilimi ɗin nan.
Eh. Na'am. Mm.
Sai ga baka san mutum da neman ilimi ba, amma sai ka gan shi da rawanin malumta.
Ka gan shi ya zama malami, la hawla.
Ka gani?
To malam, ana ta nuna mun lokaci yayi.
To don haka yawa, to don haka dai, eh, sosai ma.
Wannan gaba tana da muhimmanci. In Allah ya ba mu ikon sake dawowa, sawa'un cikin wannan shirin ne ko ba cikin wannan shiri ba, to za mu so ka ƙara fassala mana, ka jawo mana hankalin jama'a akan abin da ya shafi wannan al'amari na zahiran mutum ya riƙa nuna yana da ilimin, ko kuma mutane su mai da shi mai ilimi alhalin ba mai ilimin ba ne.
Eh, sosai ma. Eh, haka. Eh, haka. Haka. Eh, haka. Haka. Eh, sosai.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka gani mun koro bayanai masu muhimmanci, to amma kuma lokaci ya mana halin nashi. Daidai lokacin da aka ɗiban ma wannan fili yayi, to a nan za mu dakata.
سيرة المختار نور كيف لو
Muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai kuma mun sake haɗuwa a sauran shirye-shirye da za su zo nan gaba a cikin wayannan kwanaki da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا. يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.